Zuwa ga gwamnatin tarayya akan abin da ya shafi EndSARS, wannan protest da suke yi a nan cikin garin Abuja. Wayanda suka ga karatun nan shafin intanet sun gani. To da ba mun faɗa mun ce kashi na ɗaya, sannan yau ga kashi na biyu insha Allah ta'ala. EndSARS wanda suke yin protest ɗin a cikin garin Abuja. Wannan sako ne na musamman zuwa ga gwamnati, sannan gwamnatin musamman zuwa ga mutanen arewa, 'yan uwan musulmai da kuma waɗanda suke kishin ƙasa, musulmai da wanda ba musulmai ba. Abin da nake so in faɗa, wannan magana ina yin ta ne ta yi daɗi ko kar ta yi daɗi ma wanda yake so da wanda baya so, kuma ina yin ta ne bisa neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala da ganin cancantar maganar a irin wannan mataki. Saboda haka musiba ta tunkaro Najeriya, musiba ta tunkaro Najeriya. Kuma zan faɗa muku wannan musibar ta EndSARS da aka yi kwana 3 kenan ko a cikin garin Abuja yau, cikin gari na Abuja yau hanyar wucewa ma babu. Duk wanda yake so ya taso daga Zuba ya yi ta nan nan, to babu hanya sai dai bi ta Lugbe ya zagayo. Sun tara hanya su yi kace-kace da al'amura. To abin mamaki, jiya na saki sako na ɗaya, yau ga sako na biyu. Da yawa wasu sun zata wannan 'yan sasun da ake magana, sun zata alheri ne. Wasu kansu bai waye ba har yanzu. Wasu suna tunanin kaman ana nema ne a kawo musu sauƙi a rayuwa. Amma wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ba sauƙi suke so su kawo ba, suna so su ruguza wannan ƙasar ne. Kuma yana so in gaya maka, EndSARS ne ana magana a ending SARS. Gwamnati ta karɓa ko bata karɓa ba? Ba ta karɓa ba? To tunda ta karɓa, idan babu wata manufa a ƙasa, me yasa suka ce ba su yadda ba har yanzu? Me suke buƙata? To abin da nake gaya maka, abin da suke buƙata kai tsaye revolution ne. Revolution ne, ma'ana suna so su kifar da gwamnatin ne. Kaga abin da ya faru a Libya, da abin da ya faru a Sudan, da kuma abin da ya faru a Iraki, wannan shine abin da ake so ya faru a Najeriya. Me yasa? Zan zo in ba da bayani. Na faɗa na ce duk abin da kaga yana faruwa, kaga mutane sun yi cucurundo a kai, hankalinka da tunaninka na farko ya fara haro maka, shin suwaye suka tada abin, sannan suwaye ke jagorantar abin? Daga nan ne zaka iya gano alheri ne ko sharri ne. Kun gane? Shine point na farko da zaka fara harara. Shin suwaye suka fara jagorantar abin, sannan suwaye ke jagorantar abin, suwaye ke magana akan abin? Sai ka fara ganowa shin mutanen kirki ne ko kuma na banza ne. To daga nan ne sai ka gano cewa alheri ake nufi ko ba alheri ba. Na faɗa jiya na ce galibin waɗanda suke wannan wato ainihin protest ɗin, galibinsu 'yan luwaɗi ne, galibinsu 'yan maɗigo ne, galibinsu 'yan ƙungiyar matsafa ne, sannan galibinsu ya 'yan yaho yaho boys ne. Sannan in tambaye ku, idan 'yan yaho yaho ɗinnan da suke abubuwa da inda 'yan ta'adda suke ta'addancin, su ake tura musu? Ba sa ake turawa ba? To ta yaya wa'innan mutane ba za su yi fatan a rufe ofishin SARS ba? Ya ba za su yi fata ba? Kenan idan da gwamnati ta san abin da ya kamata kan wannan abin, ta ankara, to bai kamata a karin fari ma ta amshi bukatunsu ba. Kuma daga nan ne za ka gane cewa akwai bambanci na adalci da kuma rashin adalci kan ɓangarori na matsala idan ya taso ɓangaren arewacin Najeriya kuma kudancin Najeriya. Yanzu 'yan Shi'a ba nan suka fito suka yi protest ba? Menene bambancin protest ɗin waɗannan da protest 'yan Shi'a? Akwai wani bambanci? To me yasa aka ɗauki matakin gaggawa kan 'yan Shi'a, wa'innan mutanen kuma aka dinga karɓan uzurorinsu, ana ba su abin da suke buƙata? Na yi magana na ce, shin idan ka ga abu mutane sun taru Kan supporting ɗin abin, na farko na ce ka duba su waye, mutanen kirki ne ko mutanen banza. To yana so in gaya muku wani abu a yau. Binciken da na yi da kuma tunani da kuma tsare-tsare da na ji na tsaya na yi tunani a kai, mun gano cewa waɗanda suke shugabantan wannan abin galibinsu, na farko bari in karanto muku sunayensu. Waɗanda suke shugabantan wannan abin, akwai shugaban cocin Redeem ta ƙasa. Shugaban cocin me? Yana supporting ɗin wannan 'yan SARS ɗin. Na biyu, akwai shugaban cocin wato wanda yake na Interfaith, ina ji haka ne, Even Faith kai, Living Faith, Living Faith, Living Faith. Musulmai ne? Ba musulmai ba ne? Yan arewa ne? Ba yan arewa ba ne? Sannan karan kan wa'inda suke supporting ɗin wannan abin, akwai ƙungiyar CAN gaba ɗaya, CAN Association of Nigeria, tana supporting ɗin wannan abin. Sannan kai ɗan arewa ka san irin tunanin da za ka yi kan wannan 'yan SARS ɗin. Sannan na gaba akwai ƙungiyoyi kamar haka wacce take a wato Feminist Coalition, wanda take taimaka musu da gudunmawa. Su ne ƙungiyar mata, wato ƙungiyar kare haƙƙin mata. Su ne waɗanda suke tara musu kuɗi don gudanar da wannan harka. Shine Feminist Coalition, ina ji ina faɗi sunan daidai. Sannan wasu ƙasashe ne suke supporting ɗin wannan abin? Akwai ƙasashe kamar haka, kamar irin ƙasar America tana supporting ɗin wannan EndSARS ɗin. Sannan akwai ƙasan Faransa, wanda kun san cewa Faransa an sha samun sojojin Faransa a cikin ta'addancin ƙungiyar Boko Haram. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga akwai ƙasan Faransa a ciki. Sannan akwai ƙasan Germany da kuma Ingila, wanda dukkaninsu maƙiya addinin Musulunci ne. Amma abin da nake faɗa, sai bango ya tsage kaɗan gare kewa. Tsakani ga Allah, shugaban ƙasa ya ba da fuska matuƙa kuma ya sake musu jiki yadda ya kamata, har ya sa aka tashi ake irin wa'innan abubuwa. Amma ina mai gaya maka, na tabbata da wasu 'yan arewa ne suka taso a karan kansu na 'yan arewa, za ka sha mamakin matakin da za a ɗauka a kansu. Me misalin haka? Shine misalin protest da aka yi a jihar Katsina kan kisan 'yan uwa da ake ta yi ba gaira ba dalili da 'yan bindiga ke yi. Ba zuwa aka yi aka kama shugaban wanda yake ya tsara zanga-zangan ba? An yi haka ko ba yi ba? Amma wa'innan an ba su dama har ana karɓan buƙatarsu. Shin da protest kan wannan abin da ake yi ta 'yan SARS da kashe 'yan uwa da ake a jihar Borno da Katsina, wanne ne ya kamata a protest a kai? Wancan ko wannan? To ka gane cewa akwai lauje cikin wa? Cikin nadi. Da aka kai a matsayinka na musulmi ko kuma ɗan arewa musulmi ne kai ko kirista mai son ci gaban ƙasa, to ka gane abin da ake nufi da wannan. Kuma na rantse maka da Allah, idan mutane suka yi sakaci wannan abin ya kai ga ci, ko abin da ke faruwa a ƙasan Libya zai faru a Najeriya. Kuma na rantse da Allah, ɗan ɓarɓashin zaman lafiyar da muke da shi da ɗan ɓarɓashin jin daɗin da muke da shi, sai an waye gari babu shi. Wallahi mu gode ma Allah a cikin wannan halin da muke ciki. Amma idan muka kuskure, wasu wawaye daga cikin wawaye wanda suke tunanin wai su musulmai ne, yan arewa ne su, kaza kaza, suna supporting, suna wa yanzu kai akwai wata ƙungiya ta musulmi supporting din wannan? Akwai wani malami da ya supporting din wannan? In banda malami guda ne, ba sai na kira sunan shi ba, kowa ya san shi a ƙasar nan. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu gane. Duk yadda zaka fassara na akan abin da na faɗa, ka fassara, ba wani abu ne. Duk yadda zaka fassara, ka fassara. Amma na faɗa, za ga wani wasu jahilai, maganganu kala kala, saƙonni kala kala, wani zai turo maka zagi ta inbox, wai me ka sani akan harkan tsaro, me kaza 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 kaza. Wajibi ne mu faɗa. Yanzu ba ga su cikin garin Abuja ba, kaga abincin da ake basu, kaga kuɗaɗen da ake kashewa. Wallahi labarin nake ji, wajen miliyan ko 60 ne da wani abu aka fitar da shi don gabatar da wannan abin. Yanzu wannan bankin na GT Bank ɗin nan, akwai shugaban da yake jagorantanta, shi ma yana daga cikin mabiya na, muna ga ko ɗaya daga cikin cocin nan da na ambata, yana daga cikin masu ba su gudunmawa a kai. Ka ce alheri ake nufi da wannan abin? Sannan idan an ce SARS suna takura mutane suna waye, ai daidai ne su takura ma ɗan ta'adda, su kashe shi ma ba ma bukatan shi.
Ba shi kenan ba? Duk gasu nan yan yaho yaho ne, waye mutuwa tashi, saboda in sun shiga hannun sa san ba sa sha da ba sa sha da ba sa sha da wasa.
Suna magana kan cewa wai ana biyan SARS hayaki da kamar ba ka son mutum kana gaba da shi, sai a biya SARS, sai dai zai kashe.
To shi yasa na faɗa nake cewa akwai abubuwa da idan da gaske ake yi sai a gyara matsalolin da ke ciki, ba wai a rushe ba. Idan wannan matsalar ne, sai mu ce duk jami'an tsaro, duk wani mataki na tsaro, duk wasu matakai na tsaro, sai a rushe shi gaba ɗaya.
Haka kulle haka suke faɗa.
Tunda su ma akwai wannan kuskuren a ciki, akwai wannan kuskuren a ciki. Saboda haka idan da gaske ake yi, ga kisa, ga kidnapping, ga kidnappers, ga waye, an san 'yan ta'adda a ƙasar nan, a yi protest mana a kansu. Kuma barka jin gaya maka, zanga-zanga da kake ganin ta a tarihin zanga-zanga, wallahi ba mutanen kirki ke yin ta ba. Ina gaya maka, zanga-zanga asalinta mutanen banza ke fito da ita. Saboda haka in za mu da tsama da su, wannan shugaban da muke gani, shugaba Muhammadu Buhari, ni ba dan siyasa ba ne, sannan bana goyon bayan fatan kowa, ba ruwana da wani fati. Sannan kuma wasu ra'ayoyi na shi bai mun ba, zan fito filin gaya maka. Amma na rantsi da Allah, akan wannan abin ba ma goyon bayansa, ba ma goyon bayansu. Ana so ne a ruguza wannan gwamnatin, ana so a ruguza Najeriya ne. Me suke so? Idan Najeriya ta ruguje, Afirka ya ruguje, shine buƙatar su. Yanzu kaman ƙasar Libya, yanzu nan suna so su mai da Najeriya kaman ƙasar Libya. Shine yanzu Libya babu wani shugabanci.